كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa koma bayan Allah, shi kaɗai ne bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarauta. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzonsa ne. Ina roƙon Allah ya yi tsira da aminci ga manzon Allah da iyalin manzon Allah da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Allah, suka yi kyakkyawan biyayya suka yi ta'a ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah, ina roƙonka ka tabbatar da mu ka aqidan sunna. Ya Allah, ka sa mu yi rayuwar mu Ahlus sunna.
Amin.
Ya Allah, in zaka kashe mu ka kashe mu Ahlus sunna.
Amin.
Ubangiji Allah, in kiyama ta yi ka sa mu tashi gaban ka Ahlus sunnati wal jama'a. Bayan Allah, babu shakka ina sake jaddada godiya ga Allah wanda yake a cikin ikonsa da ganin dama ya sake kaddara saduwar mu a cikin wanga rana mai albarka, lokaci mai albarka, cikin wata mai albarka, watan Zulhijja. Duk abin da mutum ke so, kaka yadda a fita watan gaba ka gaya ma Allah ba. Tun daga lafiya, domin lafiya uwar jiki babu mai hushi da ita. Arziki, wani abu kake nema wurin Allah, ko me kake nema wurin Allah, wanga lokacin kenan. Kun ga wanga lokacin ga manzo Allah ya ce afdalu ayyami dunya, ranakun da suka fi ranakun duniya albarka, Zulhijjan, wata kwana 10 farko a cikin wata Zulhijja. Ba abin da kake so Allah ba zai baka ba. Sai sa samari ina roƙon ku, lokaci ya kai. Kun gane ko? Ku tashi ku yi kiyamul layl, ku yi kuka, ku shagwabe gaban Allah, ku ga mai abin da kuke so. Na san kuna neman kuɗi, ya baku. Kuna neman lafiya, ya baku. Duk abin da kuke nema wurin Allah, in watan Zulhijjan ga ya wuce, in kana wasa ka kare naka. Shi yasa ina roƙon ku ya ku bayan Allah, ku yi ƙoƙari don Allah ku yi iya gwargwadon ku. A bayan Allah ina roƙon ku don Allah ku yi iya gwargwado daidai misali, don na san muna da matsaloli, kun gane? To ka ku yadda wata kwana 10 farkon ga yau yana da kwana nawa? Yau yana da kwana 5, har yanzu kana da kwana nawa? 5. It's not too late. Musamman ma cikin dare Allah na saukowa sama na farko. Shi da kanshi ke cewa waye laifi ya roke ni in yafi. Zai kuma tambaye ku wake neman wani abu. Don Allah arziki nawa ne ne? Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wake neman arziki? Ka ce Allah gani nan kuma abu kaza, Allah ka azurta ni arzikin da ban san farkon shi ba ko ban san ƙarshen shi ba. Ka gaya ma Allah ya baka lafiya, ya baka ilimi, ka roki Allah hifzin ka ya zauna da kyau. Kana neman jami'a ka roki Allah, kana neman zuwa Turai ka roki Allah, kana neman aiki ka roki Allah. In wa'an suke damun ka lokaci ke ga ka sa su hannun Allah. Sannan ka manta ka roki Allah gidan aljanna. Domin wa'ansu wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai wa'anda suna neman duniya shi su manta da ranar tashi alkiyama. Amma Allah ya ce mutanen ƙwarai su ne wa'anda yake man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sha Allah da kansa ya ce ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Shi yasa in kun nemi duniya, ku nemi duniya. Abin da sa nake ku nemi duniya, ku nemi lafiya, ku nemi arziki. In matsayinka musulmi ahli sunna Allah ya baka arziki, ba wanda zai rena ka. Kun gane karatun ko? In ma baka samu arzikin ga kaka yadda, balantana ma ka samu.
Kun gane? Ka ku yadda saboda alakan kai da wani ko abin da wani ya baka, saboda wannan ya rena maka addini. Sai ina girmama ka, abin da ka bani na gode, amma kan sunna wallahi sai ka ci kaniyanka. Ha, ya gane wannan. Ya gane wannan. Ba no compromising. Sannan ya baka wani 1000, wani 500, shi zuwa ha batun sunnan nan, ka ce ga kudinka. In kuma ka ci, ka ce na biya. Amma ba wani batun sunna. Saboda wani 5 cedi ko wani 10 cedi ko wani 100 ko wani alfarma, to wallahi muna son ku amma muna son nasiha, ka ce kai, in batun kudinka ne gashi na fa. Ban son wani damuwa. In ya ce a ba shi ba ne, ce to shikenan, ni ba a taba sunna na. Ni ba a taba sunna na. Domin sunnan ga wallahi shine mala'ikan mutuwa ya zo zai cece ka. Shine in an saka rabi kabari zai cece ka. Shine baka da abin da zaka kuɓuta gaban Allah sai da shi. Kaka yadda wani ya ɗauki wani duniyancinsa ko roman duniya ko wani tunaninsa ko wani mummunan akidansa ko wani kazamin abin da ke hannunsa ya fidda kai kan sunna. Kun gane karatu ko? In shi bai yadda saboda kuɗin shi a rena shi, kai ma ka gwada mai akidanka ya fi ƙarfin kuɗin shi. Kun gane wannan karatun? Shi sa Allah tabbatar da mu kan wannan. Mu roki duniya, mu roki lahira. Ya kamata Ahlus sunna a same ka wurin kwanan ka yafi na kowa in so samu ne. Mun gane, in ka samu abin hawa ka hau abin mai kyau, sannan ko ka tabbatar da sunna. Kun gane karatun? Sannan wanga shine abin da nake kira zuwa gare mu duka baki ɗaya. Sannan zunuban mu roki yafiya, Allah ya yafe muna. Don zunuban sun yawa, samari akwai kalle kalle da shige shige da fita da tsalle tsalle. To duka a roki Ubangiji Allah ya yafe baki ɗaya. Allah ka yafe muna. Sannan ga ɗan wayenmu da suka je aikin haji, ya Allah muna roƙonka, waɗansu na cikin kunci. Kai ba ma lalle shai an bangon ba, ba shai an bango ba. Aikin haji abin da ya gaji shine jarabta. Ba tafiyan wasa ba ne, ana shan wahala ƙwarai. Shi yasa da ƴan bangon kamar da kuke fada, da waɗanda suka bi kuma boarding ko, duka Allah sa su yi lafiya su kare lafiya. Ba mu roƙon wani ya shiga cikin kunci. Allah ya sa Muhammad bin Salman ya ji tausayin su, sauran kwana 5 ya ce ya yafe, ya buɗe hanya kowa ya shiga je aikin haji. Waɗanda suke fama a sha wahala, Allah kaka sa sha wahala. In kana faman dan wanka ya wahala, shi Allah ya aiko maka wahala. In kana faman dan wanka ya samu alkhairi, sai Allah ya ce da mala'iku ku fara bashi sannan ku kai inda yake fata. Kun gane karatu? Kama tudinu tudan, aljaza'u min jinsil amal. Kama tudinu tudan. To bayan Allah wanga shikenan, muna roƙon Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu a bisa sunna na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allah ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya, ya nuna muna karya, ya ba mu ikon nisanta game da barin karya. Bayan Allah muna cikin watan Zulhijja, yana da kwana ɗaya ɗaya biyar. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam 1446, miladiya Annabi Isa 2025. Muna cikin wata June. Yau June na da kwana ɗaya. Ga mu masallacinmu na Ahlus Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu na Darul Hadith, don gabatar da tafsirin Alkur'ani. Abinda muke roƙon Allah farko shine cikakken ikhlas, domin aikin da babu ikhlasi aikin banza ne. Sannan abu na biyu, tabbatuwa akan sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A bayan Allah, har ila yau muna tare da suran nan tamu, ita ce Suratu An-Nahl. Inda ba mu kuskure ba, mun yi karatu wancan sati, wa qila lil ladhina taqaw madha anzala rabbukum qalu asatirul awwalin liyahmilu awzarahum kamilatan yawmal qiyamah wa min awzari alladhina yudhillunahum bighayri ilm ala sa'a ma yazirun. Qad makara alladhina minkum قد مكر الذين من قبلهم فأتى الله بنيانهم من القواعد فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. Bayan Allah, wato har ila yau in dai ban manta ba kuma kuma ba ku manta ba, kun san Allah na muna bayanin waɗansu masu girman kai, waɗanda yake Allah ya ce inna Allah la yuhibbul mustakbirin.
La jarama anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun innahu la yuhibbul mustakbirin. Masu girman kai, kafirai masu girman kai. Shi Allah ya ce wayannan mutane ma in an tambaye su me Allah ya saukar, me suke cewa? Qalu asatirul awwalin. Asatir ne shi zama wato ya zama khabar ne, mubtadan shi shine me? Huwa asatirul awwalin. Qur'ani suke ce ma asatir fa. Kaji mutum ya iya girman kai da kankantara da rashin kunya har ya ce wai Qur'ani tasuniya ne, wai Qur'ani tasuniya ne. Sai Allah subhanahu wataala ce dalilin wannan liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama. Ranar tashin alqiyama akwai wayansu sun zauna yafi, amma wayan ga mushrikan Allah ce wallahi ban yafewa, na gama zunubansu gaba ɗaya tun daga farko har ƙarshe su aza shi cacabu. Wa min awzari alladhina yudhillunahum bighairi ilm. In akwai wanda ka batar, wanda dalilin ka ya zama mushriki, wanda dalilin ka ya zama dan bid'a, an bashi zunuban shi a ɗauko kuma wani zunuban a dora maka. Shi sabai Allah, bayan kai dan bid'a ne kana kiran mutane zuwa ga bid'a, ba musiban da ya kai ka. Shi yasa kullun ina magana, wallahi ina ganin cewa ba aikin da ke da wahala ya kai aikin malantaka ko kuma ilimin malantaka. Domin duk abin da zaka gaya ma wanda suke gaban ka fa, in daidai ne ka samu lada, in ka yi ganganci bala'i ne. Yasa ya ban mamaki wani malamin sunna saboda kiyayya da hasada da damuwa da ke cikin zuciyar shi, shi ya juya fatawa. Ba ku gani ba, shi ya juya mai fatawa don wani na ba shi haushi. Wurin wani na ba shi haushi ya juya fatawan nan, mutane biyu uku huɗu sun ɗauki fatawan su me su yi aiki. Dan Allah ranar tashi alkiyama ya aza nauyin ko ba zai aza ba? Ya aza. Shi sa ba da'awan ga koya mutum ya baka haushi, ƙyale shi kaman kurji ne ke kan jambo. Yi dabara ya tafi, ka bibi gaskiya, ka dawama kan gaskiya. Ka ku kawo ƙananan magana da sai gumi cikin fannin da'awa, ya sa ka cikin bala'i. Nemi inda gaskiya yake. Balantana ga wayannan yan bid'a, ga wayannan manya-manya mushrikai su Abu Jahal da su Umayya da suka kira mutane zuwa ga shirka da bid'a, ko kuma suka kira mutane zuwa ga shirka da kafirci. Sannan 'yan baya ire-iren namu nan, malumman bid'a, malumman darika, suna kiran mutane zuwa ga wahdatul wujud, suna kiran mutane zuwa ga imani, salatul fati yafi Qur'ani. Suna kiran mutane a yi imani, matsayin maulidi da kuma qiyamul layli abu guda ne. Shi professor na aikin shi kenan. Ko kuma a'a, a ce maka wai daren maulidi da bai da asali ya fi daren lailatul qadari. She ka yadda, wani ya yadda, to kaga da shi da wanda ya yaddan, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Za a gama shi da su duka baki ɗaya. In ba su tuba ba suka mutu a cikin wannan shirkan da kafirci dubu-dubu, ya kamata a tuba. In ba a tuba ba, domin an iya suna wanga al'amari a wayi gari kan su mutu sun tuba. Amma in ba su tuba ba suka mutu kai, liyahmilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighairi ilm. Malam Nuri, Allah ji kansa, Allah ji kansa. Wai lokacin muna kanana da zai rasu, kun san shi ma Malam Nuriya babban malamin dariƙar Tijaniya. Malam Nuriya shi ya kai ya kawo har yana ganin karɓan darika hannun Ibrahim Inyas. Malam Nuriya bai yadda da Ibrahim Inyas ba, dan Tijaniya ne amma bai yadda da Ibrahim Inyas ba. Shi yasa shi Tijaniya shi direct ne, ba wuri Ibrahim Inyas ba. Ina jin shan da ya dora ma Ibrahim Inyas kaulasa, ya ce wanga makaryaci ne. Malam shi ya je karbo nashi direct, inda baba tana nan ko kuma ya sunan shi Malam Bakar Sise, sun baba tana nan, Malam Bakar Sise shi ya rasu, da zan ba su kuji yanda maganar yake. Kaka shi malam, taliban malam su suna Tijaniya amma ba irin na Shehu Ibrahim ba. Ya dora almajiransa kan darika amma ba irin nawa na Sheikh Ibrahim Inyas ba. Yana gani ya fi ƙarfi ya bi Shehu Ibrahim, kuma malam haka ne, ka fi ƙarfin shi. To malam ya karantar, ya karantar, ina jin dab da kamar mutuwansa wata 6 ko wata 3 ya mutu.
Ya kira talibansa duka baki ɗaya, suka zo suka zauna gabansa, sai ya ce musu yana son su yi shaida shi Malam Nuriya ya bar darika, ya bar Tijaniya. Sa'annan kuma duk wanda ya sa, duk wanda dalili na kai darika ka fita. Ni malamin darika ne, kuma dalili na talibai waɗansu biridai aina darika, to amma ina muku nasiha in ji malam ya ce ni na bari fa. Sannan duk wanda kuma na sa Tijaniya ya fita domin aikin banza ne. Inda ban kuskure ba an ce da malam yayi wanga maganan da wata 6 malam bar duniya. To kaga yana cikin aqidar shirka da kafirci, amma kan ya mutu ya fita ko bai fita ba. To kaga ana magana ba da waɗannan ake magana. Kowa ke cikin wani mugun aiki in ya tuba, mun gane ko, in ya mutu Ubangiji Allah ba zai kama shi ba. Shi yasa Ubangiji Allah ke muna bayana cikin suratul nisa ya ce innamat tawbatu ala Allah lil ladina ya'maluna as-su'a ko bi jahala thumma yatubuna min qarib fa ulaika yatubu Allah. Amma walaysat at-tawbatu
للذين يعملون السيئات
lil ladina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut sami qala inni tubtu al-an.
قال إني تبت الآن.
Allah ce walal ladina yamutuna wa hum kuffar. To kaga yayi ƙoƙari ya ce wanda nasa ya fita, malam ya fahimci ayan ga, ya san waɗanda ya sa su ciki nauyin na iya zuwa kansa, shi yasa ya ce ka fita o. To kaga an kai tashin kiyama bai ganin malama balle ce malam ya sa shi. Kun gane karatu? Aha, in shi ma bai tuba ke ba, Allah ya kiyaye mu. Nan shi Ubangiji Allah ce yahmilu awzarahum kamilatan yawm alqiyama wa min awzari alladhina yudillunahum bighayri ilm ala sa'a ma yazirun. Shi Allah ce qad makara alladhina min qablihim, wa'annan makiran nan, wa'annan masu girman kan nan, aikin da suka yi ke da makirci. Shi Allah ya bayani wannan makircin nan ya ce qad makara alladhina min qablihim fa ata Allahu bunyanahum min alqawa'id fa kharra alaihim as-saqafu min fawqihim wa atahum al'azabu min haythu la yash'urun. Ina jin tafsirin ga yana da huska biyu. Akwai wanda suka ce wanga tamthili ne, ba wai abin ya faru ba ne, Allah ya matsala ne. Kun gane ko? Allah ya kawo misali ne waɗannan makiran nan da suka yi wa musulunci makirci. To misalin su kaman wanda ya gina gida ya amintu cikin gidan har yana ganin komi ya kare shi, Allah ya in masa. Kun gane? Shi yasa cikin ilmul balaga ana kiransa al-isti'aratu tamthiliyya. In mun je kan wannan kenan, amma in muka je kan tafsirin su Imam Tabari suka ce wanga abin ya tabbata ne, ba wai Allah na shi misali ba ne, ya tabbata ne. Misali ire-iren su waɗanda Allah ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi faminhum man arsalna alayhi hasiba wa minhum man akhadathu as-sayha wa minhum man khasafna bihi al-ardh wa minhum man aghraqna. Kai jawali kaga ana wannan call yana bata mu. To ka kai shi abin gaba ne. Wa minhum man khasafna bihi al-ardh wa minhum man aghraqna وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. Allah ce da Annabi Muhammad ka gaya ma waɗannan su Abu Jahal da Umayya ba su ne farko ba, qad makara alladhina min qablihim, ay makirai gabanin su, amma ga yanda Allah ya rasu. Misali ya aka yi da Fir'auna, ai kun ji misalin yadda aka yi da kuma mutanen Annabi Nuhu, kun ji misalin yadda mu aka yi wa mutanen Annabi Lut, kun ji misalin yadda aka yi da Adawa. To kun ga ƙyale ku ba shi ke nuna kun fi ƙarfin Allah ba. Shi yasa ana gaya maka ne makirai Allah ke maganin su. Shi yasa kana tsoro na makiri da ke shi ka sa hannun Allah. To nan duniya kenan. To in an yi duniya ya saura kenan ko dai a'a kiyama akwai magana. Allah ce kiyama ma akwai magana. Bi ma'ana duniya fa'ata Allahu bunyanahum min alqawa'id فخر عليهم السقف من فوقهم وأتاهم العذاب من حيث لا يشعرون. أي إما فرعون da al'ummansa aka yi imma a mutanen annabi Nuhu, aka imma wa'annan, aka yi ma imma wa'annan, aka yi ma aka imma wa'annan. Kai bai Allah, akwai wanda Allah ya daga su suka yi sama, sannan ya juya su, ya kifar da su.
Mutanen wa kenan? Annabi Lut. To yanzu abin tambaya zan tambaye ku kan nan mu ci gaba da tafsiri. Shikenan abin da aka musu ga sun yi mugun aiki ko saka aka musu sakayya da azaba, ya kare kenan ko dai akwai wani abu gaba? A tambaya ne, in ka ba da jawabi dole ka kawo dalili. Kaga sun yi kafirci ko suka yi diban albarka. Fir'auna ya sha ruwa, ya ji jiki sosai. Mutane annabi Nuhu kun ga abin da aka musu. Dan Allah azaban ya kai ya kawo ko bai kai ya kawo ba? Sannan ko mutanen annabi Lutu cici juna da suka yi, Ubangiji Allah ce ja'alna aliyaha safilaha wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandud musawwamatan inda rabbik wa ma hiya min adh-dhalimin biba'id. An yi ta ko ba yi ta ba? Azaban ta shiga ko ba ta shiga ba? Sa'annan kuma mutane Annabi Shu'aibu kun ga yadda aka musu ko? Yau Jafar kai da kanka ko muke ta wahala. Latif ma da bai san aikin gaba ba mu wahala haka. Kai injiniya da kanka muke ta wahala haka. Shi wa almajirin wanne amma gaga. Gode, ai ma Latif ya riga abin gaba mu jin kowa. To injiniya ko muna jin kowa. To shikenan. Na'am. Bayan Allah mutane annabi Shu'aib, mutane annabi Hudu, mutane annabi Salih, kai mutane annabi Salih sai da Allah ce wa qad makaru makaran ko wa makarna makran wa hum la yash'urun fanzur kayfa kana aqibatu makrihim anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in fatilka buyutuhum khawiyatan bima zalamu. An dammar da su, aka yi kace-kace da su. Allah ce tilka buyutum, ga gidajensu khawiya ai khaliya, ba kowa. Mutum na tafiya ana cewa sai ya ce ban sayawa, lafiyayyu ne fa. Kai in kana wasa zai aza kamar daru hadisi ya sa kan kafa da shi yana tafiya, yana takawa, yana doko manya-manyan block. Labari ma yanzu da muka ji, kun san daga can Egypt shi wannan abin ganda ya sanan pyramid ko har yanzu ana son a gane waye gina, wai su suka gina mutanen da su suka ce ka gane pyramid ne yake block guda ya yi kai daga nan zuwa nan, tama ba ade zai ɗauki haka kurin ya aza ya kai ya ba wannan a kafa a kafa a dora, ya yi bai yi ba sha doko sabo an ya doka ya dora biyu ko uku ma ya dora ya zo da shi. Shi yasa da ake ce musu su bi Allah suka ce a man ashaddu minna quwwa sala kai ka duba mu aka ai waɗansu jijji da kansu ke ganin sun fi ƙarfi a ce musu su bi Allah. Ko gane ma muna da shi jijji da kai, girman kai, kilin bibi, iya shege. Wannan shi liman ne ba ce mai komi ya taba Allah don shekarun shi 60, 90, 100, shi yasa ba iya a ce mai yayi kuskure. To shaidan ya girme ka. Dan akwai limamin Ghana da ya girmi shaidan. To amma na gama shaidan gaskiya. Mutanen Ghana wato aikin su na kasau. Wato inda mutum ya girma ba ce mai wani kai kuskure. Eh, kowane mutane ne. To shikenan bari ya kama ka ya balle wuyanka. Ne? Ai ne kuskure ko? Kai shi ya balle wuyanka. Ko kuma ka zo ka iske shi da matanka. Wato kun an taba ku an taba, an taba ku ne ake laifi, amma an taba Allah ne?
Normal.
To wayannan duka baki ɗaya Ubangiji Allah na ba mu labari, ana musu magana suna girman kai, Allah ya dirkake su. Kaga Allahu akbar. Kai Allah ya gagara. Kaga in sun taka kasa suna jin sun taka kasa, suna takawa, in ya taka ya san ya taka. Kai kafan kama wani bushashe, shi ya taka ya san me ya taka. Ana zuwa man ashaddu minna quwwa. To da Allah zai azaban ku sha mamaki fa. Shi Allah ya ku iska. Allah ya aiko me? Iska. Ai yana ganin ba wanda zai ture shi. Shi Allah ya kawo iska. Haka iska ke ɗaukan su kaman a sango. Kun sa sango mai ƙarfi iska ya daga shi, iska ya daga ka. Allah ya kace kace da su. To abin tambaya nan shine inda za mu gina karatu mu ko inda za mu fara shine wanga azaban Wallahi in ka ji kai kanka kana razana. To tambaya shi ne, a wanga azaban da aka musu, shin hukuncin ƙarshe kenan sun yi an musu ya kare ko da ko na gaba? Yace wa atahumul azabu min haythu la yash'urun. Shi kenan ko dai gaba kuma akwai magana. Mutum ne ya yi sata, shi aka yanka mai 20 years, shi ya shiga ya yi 20 years, shi ya kare. Ranar 20 years shi ya fito, magana ya kare ko bai kare ba? Ai ya yi laifi kuma an mai hukunci, ya kare ko bai kare? To yanzu tambayan nan ga na Allah nan, sun yi laifi aka yi hukunci, ya kare ko bai kare? Hey, hey fa, an musu hukunci o bai kare ba. To malam marja mu je, ya kare ko bai kare ba? Na.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم يوم القيامة يخزيهم ويقول أين شركائي ويقول أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟ قال الذين أوتوا العلم إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Allahu akbar. Na'am, Sheikh Musa.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Yau dai abin ga ya zama fauda sosai, yana fitina. Ban sani malasa wurin kare ko rina ne. Don kare yayi yawa, yayi yawa. Wanga shi ake cewa tashwish. Ba wuri na ne ko? Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
ثم يوم القيامة يخزيهم.
Sai Allah ce bai kare ba. Kun yi gaskiya. Allah ce me? Bai kare ba. Lafiya saboda shirka ne. Mushirkai ne, bai karewa. Bai karewa. Wanda na musu ga somin tabi kenan. Abin da na masu Fir'auna, na yi masu wanga Adawa da Samuda wannan, Allah ce somin tabi ne. In an ce somin tabi ne, kama a ajiye miya shaka dan wani haka. In an ce ka koshi, ka ce a'a. Idan haka na koshi. A'a. An ajiye abinci da miya, sakwara ko banku, shaka dan wani taba haka, shaka ce a shi kenan, ka ce a na dandana ne yanzu zan ci. Shi sa wangan na an dandana musu ne, yanzu azaban da ya zo gaba. Sha Allah ce thumma, yanzu nake son ku gane wanda ya min shirka ga yanda zai da shi. Sha Allah ce me?
ثم يوم القيامة يخزيهم.
Yace bayan abin da na musu nan, ku dawo da hankalinku ku ji. Thumma yawmal qiyamati, sa'annan ranan tashin alqiyama. A'a, Allah bai kare bai ce bai kare ba, yanzu za yi ta. Sa'annan ranan tashin alqiyama yubayyinu Allahu masirahum fil akhirah, yanzu Allah zai bayyana sakamakonsu da kuma abin da za su samu, za su zo su samu ranan tashin alqiyama. Ba'da an bayyana aqibatahum, aqibata makrihim fi dunya, ya bayyana abin da ya musu duniya, ya ce to yanzu za je ranar tashin alkiyama. Ka mare ni na mare ka, ba magana kare ba. Allah ta a sun shirka na musu azaba, na azaba sun shirka na yi azaba, amma bai kare ba, domin wanda ya tara ni da wani azaban shi bai karewa har tutur. Thumma yawm alqiyama, sannan ranar tashi alqiyama, sha Allah ya ce me?
يخزيهم.
Yukhzihim, ay bi ma'ana yuzilluhum wa yuhinuhum wa yafdahuhum. Yukhzihim, ya ce sa'annan ranar tashi alqiyama yukhzihim, Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce yukhzihim, yukhzihim nan mudari' marfu' wa alamatu raf'ihi ad-dammatu al-muqaddaratu ala al-ya. Yukhzihim ya ce zan wulaƙanta su, in kaskantar da su, in ci mutuncin su, in tozarta su, in musu tonin siriri. Yukhzihim kenan. Summa yawmal qiyamah, ya ce in an tashi ranar tashin qiyama zan wulaƙanta su, sannan kuma in kunyata su, sannan in tozartar da su, in kuma musu tonan tsilili. Ga sunan sun tube, ba riga, ba wando, ba takalmi, hufatan uratan Gurla suna saye. Sannan kuma duk abin da suka yi a ɓoye zan bayyana. Suna girman kai, suna cewa su ne shehannai, su ne su Abu Lahab, su ne su kaza. Allah ce zan bar su taso ranar tashar kiyama cikin wulaƙanta sunan. Ai kun san masu girman kai ne ko? Manzo Allah ce duk mai girman kai ranar tashin alkiyama za ta da shi kaman kwayan janzar, kaman kwayan jankiyashi kankani, haka za ta taka shi, ina ana taka ana wucewa. Saboda daga kai shi Allah ya wulaƙanta ka. Sannan Allah zai bar su taso ga sunan suna wari mummuna ne. Sannan yawmal qiyama tara alladhina kadhabu ala Allah wujuhuhum muswadda, huskokin su kuma bakake dilim dilim ma da yafi kotan. Shi sa duma abin da sa nake faman na ta bayanin ga ka gane mushriki fa mushriki ne. Azaban mushriki kenan wanda ke cewa kowa ma Allah ne, in ka ga Shehu kaka nemi Allah, Allah kenan, wallahi kakana ma Allah ne. To wayannan mutane kenan. Thumma yawmal qiyama, wayannan masu girman kan nan Allah ya ce yukhzihim. Shi yasa nace muku mudari' ne marfu'. In an ce mudari' yufidu at-tajaddud wal huduth wat tikrar. Zan wulaƙanta su, zan ci gaba da wulaƙanta su, in kaskantar da su, in ci mutuncin su, in kunyata su. Sannan me kuma?
ويقول
Sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce musu, Allahu akbar. Na'am, Sheikh Musa.
أين شركائي الذين كنتم تشاقون فيهم؟
Malumma suka ce da Allah zai ce musu aina shuraka, cikin ilmul balaga akwai wani da ake ce masa ilmul ma'ani. Aina shuraka bi ma'ana uslubut tahakkum. Aina shuraka litahakkum. Menene litahakkum? Ubangiji Allah zai ce musu bayan ya wulaƙanta su, ya tozarta su, ya ci mutuncin su, she ga sunan, ga katon Shehu da golaye, ga golaye, ga azakari, ga shi sirara, in matan shi mushrika ne, ga tarin tsaye, ga yara, ga mabiya. Sha Allah ya ce musu to su Abu Jahal, mu fara da su Abu Jahal da su Umayya, sannan mu zo kan ƙananan mushrikan. Shi ya ce ma Abu Jahal, ai kana kiran ka ce Sulata da Uzza da Hubal da su wane ne suna iya yi ko? Sha Allah ce Abu Jahal, Umayya, Abu Lahab, Abu Talib, sha Allah ce musu zan muku tambaya, aina shuraka'iya, waɗanda kuke duniya kuke mai da su abokayyan tarayya, ana ce ni kade ne, kuna ce ba ni kade ba ne, akwai sunna. Yau ina roƙon ku, ku kirawo su su zo. Yau gani ni Allah, sannan duk wanda kuka mai da su Allah nan ku ce musu su zo. Don Allah kai kana gani lalle ana kiransu su zo ne? Eh, wanga shine ne lissukhuriya wal istihza. Lissukhuriya wal istihza. Allah na musu ba'a. A Christians, ba kun ce Annabi Isa shi zai cece ku ba, the Father, the Son and the Holy Spirit. Inna Allah huwa al-Masih ibn Maryam. Laqad kafara alladhina qalu inna Allah thalithu thalatha. To ku kira Annabi Isa ya zo. Yau gani nan, gani ni ne Allah. Christians, ba kun ce Annabi Isa Allah ba ne? To ku kira shi zo. Abu Lahab, Umayya, kuma da Sulata da Uzza da Hubal. Ikon Allah.
Allahu Akbar.
To wani ya riga ka ko. Da Sulata da Uzza da Hubal, ku kira su su zo. Kaga ga Abu Jahl saye, bai iya ɗauki hannu ma ya rufe golayen shi. Ga Umayya, baban manzon Allah Abu Lahab gashi saye. Kuma dan shi ne shugaban ranar tashin alkiyama wanda kofin aljanna, makullin aljanna yana hannunsa, amma ana tambayan baban shi, dan wan baban shi ya kira Lata da Uzza da Hubal su zo. Kai yayi kasa. Allah na ce ina kiran ku, ku kira su. Kowa na ji da kanshi. Sannan wanda suka ce Shehu Tijani Allah ne, sha ce Tijaniya, ku kira Shehu Tijani yanzu. A Shehu Ibrahim, wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati al-khuldi bila buhtani bi annani khalifatu Tijani. Wa man yuhibbuni. Yanzu haka sun ce shi ya kashe wutar.
Ai ba mahaukatan wasa ba ne wallahi. Aina shuraka'i, abin da sa Allah ya yi idafan zuwa gare shi don an maida su alloli tare da Allah. Shehu Ibrahim ya ce wa mai yuhibbuni, wanda ya so ni, wa mai yarani, da wanda ya ganni, me fi jannatil khuldi bila buhtani. To ni na mai alkawali, gani na da sona, ba batun kai musulmi ne ko ba kai ba musulmi, kai dai ka ganni kawai. Ba batun kai kana sallah ko kai dai ka so ni kawai, fi jannatil khuldi, ka shiga aljanna bila buhtani, ba wani kariya ciki, magana gaskiya ne. Sai muka ce Shehu Ibrahim lafiya ce li annani ko kuma bi annani, dalili ni ne khalifan Shehu Tijani. Ayan shi kenan, ayan shi kenan. To kun ga bayanin da ne ga shi ne su maluma suke gani wai cikin uslubin da mu bar wanga magana, wanga magana fa. Amma da na kawo misalin su Fir'auna da su Abu Lahab yayi, amma misalin wanga shi bai yi ba. Da wanda ya ce wanda suke bi na da wanda za su bi ni suna sallah ko ba su sallah, na sa su aljanna. To kaga sun kai kansu matsayin Allah. Da wanda ya ce malam liman, kaga kai ka kai matsayin da in an ganka an ga Allah. Shi ma wanda ya yi maganan nan Allah ya ce mai aina shuraka'i, na limamin da kace in an gan shi an gannin nan, kirawo shi ya zo. Liman, ka kai matsayin da yanzu duk wanda ya ganka bai shiga wuta. Eh, limamin Ghana. Eh, akwai video, wai matsayin shi kenan ko? Akwai wani video da wani shehu ya zo ziyarar shi, ya ce liman, ka kai matsayi, ka kai wani matsayi maqam wanda duk wanda ya ganka aljanna bai shiga wuta. Da Allah san tambaye ku wani abu. Manzon Allah Abu Lahab ya gan shi ko bai gan shi ba? Amma na Abu Lahab yake, wato shi ya fi manzon Allah ke. Domin manzon Allah shi an gan shi an shiga wuta. Abdullahi Ubay bin Salul ya ga manzon Allah amma dan na ne. Umayya ya ga manzon Allah amma dan ina ne? Abu Jahl ya ga manzon Allah amma ina zai shiga? Amma liman shi ya kai matsayin da in ka gan shi kawai ba ka shiga wuta, aljanna. Ta yanzu in da mu auna sosai da shi da manzon Allah wai funny. Kun ga bala'in da muke ciki ko? Amma wai mu ƙyale wanga magana. Lafiya wa a zauna lafiya. Ai kai shi matsayin Allah ko ya fi manzo Allah nan shine tashin hankali. Kisa kun lura an gaga masu da Allah ne. Da kai kuma da kake zuwa wurin maluman boka kana neman su maka abin da Allah ke yi. Shi Allah ce me zuwa wurin boka, mata masu shiga subu, aina shuraka'i, ni ke yi, kuka ce wani na yi, ku kira wasu su zo. Wanga uslub ne littahakkum, lissukhriya wal istihza. Allah zai yi ne don ya kara kunyata su. Akwai wani tambaya in an tambaye ka shi ka ce wallahi da bar maganan mana. Kamar misali wani ne malam an yi ka yayi laifi ya kare shi ka ce kai ka kwana da matan wani, kaga bai son yaji amma yayi, ko ba ka ba? Ko kuma jaji na tambayan ka kotu bayan ai magana kare, kai ka sata kuɗin nan. Ka san wanga tambaya ba tambayan jin daɗi ne ko? To shine aina shuraka'iya. Sai Allah ce me?
الذين كنتم تشاقون فيهم.
Allahu akbar. Sai Allah ce allazina kuntum, wa'annan shuraka'in nan ga siffansu, kuntum da kuke duniya, tushaquna fihim, ay bi mana tu'aduna wa tukhasimuna almu'minina fi sha'nihim. Saboda wa'annan allolin kunnan, saboda wa'annan abubuwan da kuka mai da su alloli tare da ninna, tushaquna, kuna jayayya, kuna adawa saboda su. In an taba su ba ku yadda ba, ba ku yadda ku ce eh matsayin su ne kaza, sun kai sun kawo, bai yiwa a ce ba wannan suna kaza, kuna rigima da muminai saboda su. Ba ku ga yanzu ana rigima da mu saboda Tijani ba? Ai ana rigima da mu saboda Tijani, ana rigima da mu saboda Inyasi Birema. To shine aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim, Wanda kuka mai da su alloli tare da ni, har kuna adawa, kuna adawa, adawan annabawa. Kai ka ji fa, Abu Lahab fa saboda Hubal yana cin mutuncin manzon Allah da Allah. Abu Jahal, kun san Abu Jahal ya kashe Sumayya. Zan muku wani tambaya. Abu Jahal da ya kawo Sumayyan nan, ta sata kuɗin shi, ta zage shi, ta nemi matsayin shi, ta yi rigima da su, amma shi ya zo ya ajiye ta, ya daure ta da igiya daidai huɗu, ya doki mashi ya saka mata cikin farajinta. Zan tambaye ku, me yasa ya ajiye ta wurin? Me yasa ya doki mashi ne ya caka mata? Saboda wa? Saboda waye wannan aikin nan? Saboda Lata da Uzza da Hubal. Bi ma'ana ya ji haushinta, ya yi rigima da ita, ya ci mutuncinta saboda Hubal ko? Shi Allah ya ce to Abu Jahal wanda dalilin shi ka kashe, saboda wa aka yi wannan? Saboda Lata da Uzza da me? Da Hubal. Wato suna rigima da mutane, suna rigima da annabawa saboda Lata da Uzza da Hubal. Bilal ibn Rabah an ɗauke shi aka shanya shi kan Sahara, aka ɗauki babban dutse aka dora kan tumbisa. Aw qad fa'alu bika hadha, muna tare na an maka wanga aiki, ya ce an mi wanga aikin. Da Allah saboda wasu kai wanga aikin nan ba Lata da Uzza da Hubal ba? Shi Allah ya ce to wayanda kuka yi jayayya saboda su, kuka yi kiyayya saboda su, kuka ci mutunci saboda su, to yau ni Allah ina gani nan. Ai kuna ci mutunci mutane duniya ko? Kuma wanda kuke ci mutunci su nan saboda ni kuka ci mutuncin su. To yau gani da kaina. Ku kirawo Lata da Uzza da Hubal. Kuna zagin mutane don ana gwada cewa Shehu Tijani ba kowa ba ne. Kuna ci mutuncin mutane don an ce Shehu Ibrahim bai da wani matsayi cikin addini. Kuna zage-zage, kuna cin mutunci, wani ce na ci mutuncinka, na maka kaza, na saka kunya, kana ta yi. Shi Allah ce to ba damuwa, tunda kana rigima don Shehu Tijani, Shehu Ibrahim, kuma kana gani yana iya yayi wani abu, yau kawo shi ya zo ya saka aljanna. Shine aina shuraka'i alladhina kuntum saboda shi hannunsu ‘yan darika sun kona yaro. Eh, sun kona yaro, suka kona shi saboda tijaniyanci. Akwai malami mu Malam Yusuf daga Tafo Azhariya, ya gama cin abinci ko an ce zai je wurin mahaifiyarsa, da lokacin muna ƙanana nan tes bai musu ko bai wazi, yana bin Malam Adam Baba ne kurum. Ya fita daga wanga gidan za shi wanga gidan, ba wazi ake yi ba. ‘Yan Tijaniya suka ɗauki dusi suka buga mai bayan keyan shi, da ya faɗi bai tashi ba cikin ramin kabari. Daga Wanci an kashe su baba Wanci, su baba Idrisu kenan, da wane ne su mai kuma shi, haka aka buga su, aka faffasa kansu, kwanyan ya zube, har aka ɗauki kwanyan aka sa cikin roba lafiya, wai saboda Shehu Tijani, saboda Shehu Ibrahim suka yi wanga aikin. Shi Allah ce to ba damuwa, aina shuraka iyal ladina kuntum tushakuna fihim, ku kawo su. Yanzu kai ka zo kana cewa wai mutanen da suka muna wanga abin duka, wai kamu kale mu yi bayanin kafirci saboda zaman yawantaka. Akwai yawantaka a kashe, inda akwai yawantaka sun kashe wani. Kuma ka ji fa duk wanda ke wanga magana fa bai nuna laifin da suka yi gawo, bai taba yi, bai iya yayi, bai yayi magana kai. Kullum wanda kaga yana ta gyare gyare, duk wani mai uslubi cikin dawa wallahi Ahlus sunna yake kai mahari. Ko dai ba wani bai wa ya zo ya ce kaga yayi magana balle ma maluman sunna, to mun ji ka muna nasiya, she kuma ka juya ku kuma yan Tijaniya. Ai adalci zaka yi. Ahlus sunna kun yi kaza ba ku gyara ba, sannan ku kuma yan Tijaniya suna yi mu ya rena. Kisa nin na ganin yanzu aka samu yara suna zazafa ba laifi ba ne, don wani bai ji shi an zazafa shi,
Kwarai.
shi an zazafa shi. Tun da kai ma'alu suna nasiya ko mu bar kafirta juna mun ji, su ma ka gaya musu ku bar cewa Shehu Tijani Allah ne, ku bar cewa Salatul Fati yana daidai da Qur'ani so 6,000, ku bar cewa kowa ma me Allah ne, ku bar cewa maulidi ya fi daren maulidi ya fi me ya fi daren Lailatul Qadari, ku bar cewa kaza. Tunda ka muna nasiya su ma ka musu me, amma da ya jefa mu da shaye me shaye kama ki shuru she mu ƙyale. Ah, ba mu kyalewa.
Ba mutane. Duk maluma masu usulubin nan, wallahi in zai bayani, wallahi ya kamata zauna lafiya, duk wanda zai zo batu a zauna lafiya, ya kamata zauna lafiya. Da ya kai ma Ahlus sunna hari ya kare. Ai mu da su ne. Tunda kaga aibi mu, kaga ka muna magana, she su ma ka juya ka duba me aibin, she su ma ka musu me. To me yasa kuke iya muna magana, su ba ku iya musu magana? Munafunci. Dodo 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 yayi yanda ya muna nan, bari ya musu ka gani. Ya san uslubin shi ƙaramin kare ne. Wallahi ba ko ya muna nasiha dari, she su ya musu gudan kan gudan nan, she ya san matsayin shi. Duba yanda ai kullun ina faɗi muku yanda yan Tijaniya ke kishin tijaniyanci, inda mu za mu ba Ahlus sunna 1% cikin nasu na 100 nan, ya kai Allah ya fi mu da mu je aljanna.
Kwarai.
Suna kishin addini su ba. Dan Tijaniya ya fi ƙarfin waya ga Haji Umar ya compromise. Ya fi ƙarfi. Dan Tijaniya wai ya fi ƙarfi ya ga wani malami da in ya ganka lokacin zai ta daga carbi.
Mun ga gani da kyau.
Ba gaske ba. Amma ahli sunna da an ga da an ce ma ahli sunna to salatul fati. Wala na ga wani malamin sunna an je wani shana salatul fati fatiya she daga hannu. Mukaddara ma sun zo wurinka, ba yanda za ka yi duk wannan ma ban ba mu ra'ayi, amma mukaddara sun zo da an ce salatul fati she ka haka ko ba ko. Amma salatul fati she kaman mun san ba kai ba, mun yadda da kai, mun san ba kai ba, amma me kame kame, me na kame kame? يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين. ما هي فروة؟ أعزة على الكافرين. Mushriki dan bid'a ba mai kame kame, ana daga mai kai. In ba kai ya kai irin namu salatul fati kai ba dini ba ne. To ya ce salatul fati kai haka, ko kuma shirun kuma sun mare ka ne.
Ina.
In ka gansu sai ka tabbatar musu Ahlus sunna wal jama'a, alfirqatun najiya, at-ta'ifatul mansura, su ne ɗan kaɗan, su ne kadai Ahlus sunna da shiga gidan aljanna. Kai fa ya kai ba ni yana zaune yana kallon ka, eh haka ne. Kai ma yanda wata rana in ya ganka ma ya bar salatul fati. Wallahi akwai su Tijaniya sun ta zuwa masallacin ga ya jima sosai, dan dariƙa ne fa, amma da zai bayani shi na salati Ibrahim ya ce an nema can salatul fati ka gani. Don kun sani yana shakka ne kamar daru hadis komai yayi ne ya faru. Kuma kai gaskiya komai na iya faruwa, mun yamu daga ka, mun yamu me, mun yamu daga ka, mun yamu daga ka, wallahi mun yamu daga ka.
Na imani.
Eh, mun yamu daga ka. Aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim? Aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim? Nan ga bi mana tushaquna almu'minin, ko ba ka ba? Sannan she mu zo kuma ga qira'a, aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquni fihim, bi ma'ana tushaquna Allah fihim. Kun gane ko? Shi sa qira'a nan ga ai su mu'minun nan maf'ulun bihi kenan ko? Sannan kuma nan ga kuma in an ce tushaquni fihim bil nun al mukhaffafa, shi zama kama ko al nun al khafifa, shi zama bi ma'ana tushaquni damirin na kuma wurin wa Allah. Kun rena ni saboda su, ba kuma da ni kowa saboda su ba. Kun rena ana cewa Allah kuna kiyawa, shi Allah ya ce to ba damuwa, yau ga ranan gamuwa, ga ai kuna ta kuwa ko, to yau ku kira su zo. Ka ce wai matanka da ta haifu ba foton shi ya bar ta haifu, to kawo shi zo, kawo shi zo. Ikon Allah. Kai kana jin jawabi ya zo ko bai zuwa? Sai ya da jawabi. A ina Malam Musa ja mu je.
قال الذين أوتوا العلم.
Sai Ubangiji Allah ya ce, ana cikin wannan tambayan nan, sai Ubangiji Allah subhanahu wataala ya ce qala allazina utul ilm. Sai kaga waɗanda yake allazina utul ilm, waɗanda Ubangiji Allah ya ba su ilimi, mazawa ilimi. Malama sun ce qala allazina utul ilm nan ga da wanda ake wanda ake nufi nan ga al muradu bil ladina utul ilm su ne kullu man ihtada ila al haqq fi dunya. Duk wanda Allah ya shirye da shi duniya ya gane gaskiya shine qala allazina utul ilm. Duk wanda Allah ya shirye da shi zuwa ga as-sirat al-mustaqim su ne allazina utul ilm. Wai suka ce qala allazina utul ilm bima'ana al-anbiya, qala allazina utul ilm bima'ana al-mu'minun, qala allazina utul ilm tafsirun min at-tafasir, wa at-tafsir yaqul bima'ana al-mala'ika. Duka tafsiri ne. Ana Allah na kalubalantarsu, Allah na kalubalantarsu. Sai mutanen kirki, Ahlus sunna wal jama'a, musulmai na ƙwarai, ɗan tauhidi wanda ba su tara Allah da wani ba, sai su ce na'am.
إن الخزي اليوم والسوء على الكافرين.
Sai su ce a lalle innal khizya al-yawm, al-khizi lalle kaskanci da kunya a yau. Na'am.
والسوء
Sannan kuma da mummunan makoma, mana mummunan azaba a lalle yau ya tabbata kan kafirai.
على الكافرين.
Shi kaga wanda aka ci mutunci su duniya, irin su annabi Shu'aib, annabi Nuh, annabawan Allah, da irin su Abubakar Siddiq, Umar bin Khattab, Uthman bin Affan, Ammar bin Yasir, Sumayya, ko kuma a'a da irin waɗanda aka ci mutuncin su Ahlus sunnati wal jama'a. Qala alladhina utul ilm, sai su ce a innal khizya al-yawm, lalle kaskanci a yau, kunya a yau, da mummunan makoma da mummunan azaba, a lalle ta tabbata kan kafirai. Lokacin nan zaka ga wanda ka san shi duniya yana wani girman kaifa, yana wani kankantara, irin su Uqbatu bin Abi Umayt, irin su An-Nadr ibn al-Harith, irin su Abu Lahab, suna takawa suna zuwa muke da Makka, irin su Abu Lahab da ya ce ya Muhammad ali hadha jama'atana tabban laka ya Muhammad, irin su Khalaf bin Wa'il, Wa'il bin Khalaf da ya ce ya Rab in kana hadha huwa al-haq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw itina bi'adhabin alim, da wanda ya ce man yuhyi al'izama wa hiya ramim. Ga sunan saye, Allah ya kaskantar da su, ya Allah ya wulaƙanta su. Ga wani mai manyan kaya ya sa fatakari uku, ga babban rawani har ya duka, ana takawa ka ga a sa babba, a sa falmara, bayan an sa falmara ana gama sa falmara, sannan a dokon ga a sa, ana magana mu ne sarakan kumashi, mu ne kaza, ana zuwa ana komowa. Ranar tashar kiyama ba falmara, ba babban riga, ba dan ciki, ba fullan, ba rawanin, ba takalmin, ba zobe, ba watch, hufatan uratan gurla, yana saye. Allah ya tube shi tsilara, kuma ana kalubantansa, kuma jahannama na haka, yana haka, yana haka, a bani shi. Muna maganar fa jahannama na cewa Allah kawo su, ana ce jira tukuna gama da su. Innal khizya al-yawm, wanda nan duniya yake wulaƙanta mutane, Allah zai wulaƙanta shi, ya ci mutuncinsa. Masu girman kai suna zagin mutane, suna babatu, ga sunan sai gaban Allah sirara. Bayan Allah ya kaskantar da su, Allah ya wulaƙanta su, wasu'a alal kafirin, asu mummunan makoma alal kafirin, da kai su ta jahannama. Shi yasa ina roƙon ku, kaka yadda ka mutu mushriki, kaka yadda ka mutu. Ga su Fir'auna, ga su Namrudu, ga su Karuna, ga su Hamana, ga Oga Abdullahi Ubay bin Salul, dukkan su Allah ya wulaƙanta su, za a kai su wutan jahannama. Innal khizya al-yawma wasu'a alal kafiri. Shi yasa da kuka ce kaman lalle na duniyan bai kare ba, kiyama akwai, eh haka ne, kiyama akwai. Kai kan Allah ya kai su ma, shi Allah ya ce fa'tarafu bi dhanbihim fasuhqan li ashabis sa'ir. Sai sun ce kai Allah, Allah wallahi lalle mu mushrikai ne, wallahi mu mushrikai ne. Amma gaba ne haka fa sun kiyawo, sun kiya su yi gaddama, mu ba kafirai ba ne, mu ba 'yan bid'a ba ne, mu ba mushrikai ba ne. To amma gaban Allah mun ji raddin da dai zo. Malam Marja mu je.
الذين تتوفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم فألقوا السلم ما كنا نعمل من سوء بلى إن الله عليم بما كنتم تعملون.
Allahu akbar. Na'am.
الذين تتوفاهم الملائكة.
Sai Allah ke gaya muna nan zuwa gaba ya ce yusawwiru Allah subhanahu wa ta'ala ahwal ha'ula'i al-kafirin sa'ata intiza'i arwa'ihim min ajsadihim wa sa'ata wuqufihim lil hisab. Allah ce kun ga wayannan mutanen da za ce musu aina shuraka'i alladhina kuntum tushaquna fihim, sha Allah ce zan koma da ku baya ma in gwada muku abin da zai cika da su. Sha Allah ce alladhina tatawaffahumul malaika, su ne lokacin mutuwansu, su ne wanda ke in lokacin mutuwansu ya kai tatawaffahumul mala'ika, mala'iku za su karɓi rayukansu. Abin tambaya nan ga shine mala'iku da yawa ke karɓar rai ko dai mala'ika guda? Domin nan ga Allah ce allazina tatawaffahumul mala'ika, waɗanda mala'iku, domin mala'ikan na jami'i ne guda ana ce mai me malaku, da yawa a ce musu me mala'ika. Shi Allah ce kun ga wanda nan ku bayanin nan lokacin mutuwarsu ba su tuba ba, bayan ba su tuba ba ana su tuba su tuba, yana kan Lata da Uzza bai tuba ba, yana bin Fir'auna bai tuba ba, yana cewa kowa ama Allah ne bai tuba ba, yana cewa Shehu Tijani waliyi ne, waliyin da ya fi kowa in ji su fa wai waliyi. Wayannan fa suna da aqidan waliyi ya fi ba annabi. Nan ga na kuma shi ya ce ai wali ya fi wa Balakov, ya ce nan na kuma shi ya ce kamar wali ya fi me ba annabi. Wallahi nan ya faɗi, ya ce wali da ba annabi kamar masinja ne da minista. Ko shakwatance kun ga wali to kamar masinja ne, ba annabi kuma kamar minista ne. Malam ba aya, masinja na tare da president, minista kuma na ofisinsa. Ta wane ne in yana neman biyan buƙata wurin president ya fi samu da sauri? Wai masinja. Shi sa kan haka shi ba annabe yana kiran Allah, yana roƙon Allah, yana shakka, amma waliyi bai shakka. Wallahi wallahi kai ma ka iya siya, na ransu da Allah. Saboda Allah, don Allah, don saboda Allah, saboda Allah, wanga magana ne. Kai ka yadda, na kama abin ya dame ka. Wali ba wasa ba ne. To malam, ba annabi ma ba wasa ba ne. Bar mu ga maka ba annabi da ya fi ƙarfin waliyai. Musa. Wa kallama Allah Musa taklima. Ba mu ga maka wattakhadha Allah Ibrahim khalila. Muhammadur Rasulullah. Sun fi ƙarfi waliyan kan. Sun fi ƙarfi har su ma rena annabawan ne. Wanda kafircin ga wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannati al-khuldi bila buhtani, sai ce me li'annani khalifatu Tijani. Kawai ayan kenan, wanda ya so ni, wanda ya ganni dan aljanna ne. Dalili ko saboda ni ne khalifan Shehu Tijani. To waye Shehu Tijani? Yace kad khassani bil ilmi wat tasrif, ko in qultu kun yakun bila taswifi. Yace irin kun faye ko Allah na nima an bani, inji Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya ce man ra'a shaykha faqad ra'a rabbal bariya. Yace duk wanda ya ga Shehu Tijani wallahi ya ga Allah, inji Shehu Ibrahim. Inji Shehu Ibrahim cikin Ifadatul Ahmadiyya. Ya kuma In ji Shehu Tijani kuma ya ce wanda ya karanta Salatul Fati so ɗaya yana daidai da wanda ya sauke Qur'ani 6000 times. Wanda shi yake cewa kafircin nan, wanda zai mutu kan bayanan da muka yi ga aqidan ga wanda ke cikin littafin darikan Tijaniya, wanda ya yi imani da shi ya mutu da shi, wallahi kafiri ne, arne ne. To su ne wanda Allah ke bayanin allazina tatawaffahumul mala'ika. Sai Allah ya ce me?
Zalimi anfusihim.
Zalimi anfusihim. Bimadha zalamu anfusahum? Bima'ana bi ishrakihim ma'a Allah. Sun tara Allah da wani da wayansu alloli daban-daban. In an ga liman an ga Allah. Wallahi liman Allah ne, saboda yana nuna da mutane Allah, kan haka liman Allah ne. Eh, hujja ke. Sai Allah ta allazina tatawaffahumul mala'ika, wayanda mala'iku za su fi da rayukansu, ba su tuba ba har mala'ika ya sauko kanshi. Na ga muku wanda ya tuba ba magana, amma ka ci tuba har mala'ika ce salamu alaikum ko kuma gani nan. To nan ga kun ga abin da ke da ban mamaki nan shine nan Ubangiji Allah na muna bayani ya ce allazina tatawaffahumul mala'ika, ko sai ya ce me?
Zalimi anfusihim.
To tatawaffahumul mala'ika. Akwai inda kuma Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Kaga nan Allah ya ce wanda ke fidda ranku, wanda aka wakilta ya fidda ranku shine mala'ikan mutuwa. Nan da kuma Allah ya ce tatawaffahumul mala'ika, wani wurin kuma ya ce hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna wa hum la yufarritun thumma ruddu ila Allahi maulahumul haqq ala lahul hukmu wa huwa asra'ul hasibin. Kaga nan mun ji mala'iku ko? Nan ko muka ji mala'ika guda, to ku ji wani wurin kuma. Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha ko fayumsiku allati qada 'alayha al-maut wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. To nan an ce Allahu yatawaffa al-anfusa, nan ga kuma an ce kul yatawaffakum malakul maut, nan ga kuma aka ce alladhina tatawaffahumul mala'ika. Yanzu ake fi da ran nan Allahu yatawaffa al-anfusa, Allah ke fi da rai. Sannan kuma nan ga kuma kul yatawaffakum malakul maut, in lokacin ku ya kai mala'ikan mutuwa shi zai fi da ranku. Nan kuma ya ce allazina tatawaffahumul mala'ika, wayanda mala'iku za su fi da ransu. Yanzu kaga wani ya ce maka irin wanda suka sabi da suke cikin Christians nan, ya ce maka cikin Qur'ani akwai contradiction. Kun gane ko? Ya iya ya gaya maka, don na ga sun fara wayo kada she shigo cikin Qur'ani she nemi wasu ayoyi. To kaga da ya faɗi aka shiga kana zo ne ka ce ko ba in ba ne kai ne jahili. Ka gane? To in an tambaye ka me zaka ce? Maluma sun yi taujihat daban-daban. Maluma sun yi me? Sun yi taujihat daban-daban. Abinda maluma suka fari musamman daga cikin maluman nan na zamanin ga Ibn Uthaymin, ya ce Ubangiji Allah subhanahu wataala wani lokacin nan, lokacin da Allah ya ce allazina tatawaffahumul mala'ika, wanda in lokaci ya kai mala'iku za su fidda ransu, ko kuma hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffatu rusuluna, mala'iku kenan ko baka ba, rusul nan ga bi ma'ana al mala'ika. An dangana fidda rai nan ga da mala'iku saboda Allahu akbar. In lokaci ya kai in za fidda ranka mala'iku na saukowa. In ji Annabi Muhammad ya ce innal abdal mu'min idza kana fi inqita'i min ad-dunya wa iqbalin min al-akhirah nazala ilayhi mala'ikatun min as-sama bidul wujuh. Mala'iku kenan suke saukowa. Kaga nan hadisin yana fassara ayan ga. Da su sauko. Kun san sai kaza abin da suke yi. Sai zo su ta wushe ka, ana kiransu a'wanu malakul maut. Sai sa mala'ikan mutuwa ba shi da kanshi ke kamo rambo. Kaga hannunka ga akwai rai ciki, tunda yana motsi rai na wurin. Nan rai na wurin. Kaga kafan ga duk inda kana jin jikinka na wasu rai na wurin. To mala'ikun wani zai kama kafa, wanga ya kama kafan dama, wani ya kama kafan hagu, Wani ya kama nan ga, wani ya kama nan, kowa na ja. Kowane gudansu kuma fa ya iya kama duniya ya buga da kasa. Amma kai kadai sun taru kanka sun fi 40. Wannan ja, wannan ja, wannan ja, wannan ja, wannan ja. Shi yasa mala'iku ke ja, ba mala'ika mutuwa ba ne wannan lokaci. Ana ja, ana ja, ana ja, ana ja, ana ja, ana ja. Da sun jajjaran na malam kaga mutum yayi sanyi. Kalla idza balagati taraqi wa qila man raq wa dhanna annahu al-firaq. Dhanna annahu al-firaq, yana kallo ana jarrab. Kana zaune matanka na cewa hani, yaranka na cewa baba, manka na cewa dana, lafiya ga rai na fita. Na ce ai bahani ya kare, baba ya kare, kuma yanzu yaronki ya kare. Kana zaune. Kalla idza balagatil hulqum, haka ayan take. Hatta idza balagatil hulqum. Sai sa da su yi haka nan, wani ya tambaya, to in suka yi su da su fidar ba su da su fidar, amma sun ja ran duka cikin jikinka, sun ja da sun kai hatta idza balagatil hulqum, har ya kai na ga makoshi. To da ya kai shi su saki, lokacin oga dai sauko, malaika mutuwa shi dai sauko lokaci, shi damke shi daga makoshin. In ya damke shi daga makoshin nan, shi ma bai iya yi komi. Malaika mutuwa bai fi daren, shi Allah ya ce mai fidaran, sannan shi fitar. Shi yasa an dangana alladhina tatawaffahumul malaika, domin akwai abin da suke yi. Sannan kuma kul yatawaffakum malakul maut, malaika mutuwa ke fidda abin cikin gangan jiki, sannan bai iya ya fitar, shi Allah ya ce mai. To shi yasa Allah ya ce Allahu yatawaffal anfus kul yatawaffakum allazina tatawaffahumul malaika. Mana kowa na da abin da yake yi ciki, amma almutawaffil haqiqi man? Allah. Wanda ke fidda ran na gaske, na gaske shine wa? Allah. Yanzu ka je Minister of Finance, in ya baka kuɗi, ka ce shi ya baka, waye baka? Oga president shi ya baka. Ita dangana kanka ma ka bayar, ka bayar, shi ya sake ka. Wallahi ai irin abawan masayi kuna ta jijjiga mai shi, wanda ya ba da masayin kun shiru, shi ya sake shi. Mutum bai son haka nan, ya ba wani masayi bar jijjiga shi. In kana jijjiga mutum kana wallahi an fi da wuyan shi. Shi yasa wanda ke kashewa na gaske shine wa? Aikin mala'ikun nan da mala'ika mutuwan nan, wa ya sa su aikin nan? Shi yasa Allah ce Allahu yatawaffal anfus. Wannan almautul kubra kenan, wallati lam tamut fi manamiha, wanda kuma lokaci bai kai ta mutu ba. Shi yasa muka kwana, muka yi kwana, wanda ransu ya kai shi Allah ya bar a daddamki ran. Da safe kina cewa darling, darling ya mutu. Ke da kika tashin nan, wa yursilul ukhra ila ajalin musamma. Shi Allah ce ke ba ku mutu ba, kin ciki sha, je ki ciki sha, wanga ya mutu. Wallati lam tamut fi manamiha. To shi yasa Allah ya ce alladhina tatawaffahumul malaika. Shi Allah ya ce me? Zalimi anfusihim, ay mana zalamu anfusahum bi ishrakihim ma'a Allah alihatan ukhra fil ibada. Allah ya ce zalimi anfusahum, sun zalunci kawunansu, bi ma'ana sun yi kafirci, suka rayu kan kafirci, ba su mutu ba, mutuwa ya zo suna cikin kafirci dubu-dubu. To da su ake. Kama Abdullahi Bubai Salul ya mutu kafiri ko? Kamar Umayya ya mutu kafiri, kamar Abu Jahal ya mutu kafiri. Allahu akbar. Wa zai bani labari wannan mutuwa ya zo gare shi babban kafiri? Fir'auna. Barakallahu fi Fir'auna. Har ma ya yi famawo da ya yi iwo ya kasa, shi ya fara cewa amantu billazi amanat bihi banu Isra'il. Allah ce a yanzu ka san la ilaha illallah al'ana wa laysat at-taubatu lilladhina ya'maluna as-sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut. Fir'auna irin tuban kan gaba karɓa. To su ne Allah ce wanda ba su tuba ba suka saura kan shirka har mala'ika mutuwa ya sauko. Na'am, me zai faru?
فألقوا السلم.
Allahu akbar. Ku kabbara ma Allah. Shi Allah ce fa'alqahu salam, fa'alqahu salam. Da mala'ika mutuwa ya sauko, alqahu salam, shi su sallama. Kafiri mai girman kai, ba mu ji, mu ke da kuma shi, mu ne kaza, mu ne, ni ne Abu Lahab, ni ne Fir'auna, ni ne kaza. Ai ka san yana rigima duniya ko? To ai ya kamata tunda mala'ikan mutuwa ya zo ya kamata ya yi me?
Ce kai koma, kai me ka zo yi? Ko dai ba ya kamata yayi jayayya? Ai nan duniya yana jayayya. Ko da Fir'auna bai jayayya ba? Abu Lahab na rigima ko bai rigima? Kafirai suna rigima ko su rigima? Mushrikan zamanin mun ga suna rigima ko su rigima? Amma in ji Allah ya ce barin gaya muku, fa alqaw salam. In mala'ikan mutuwa ya ga shaga ya shiru, ya ce oi wallahi mun sallama ba komai, kaka sallama ma. Alqaw me? Assalam, mana al-istislam wal istikana. Shaga ga kafiri ya shiru. Fir'auna fa da ke cewa ana rabbukumul a'la ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Abu Jahl da ke cewa ya Allah muna jira azaba ya sauko. Abu Lahab da ke ce da manzo Allah tabban laka ya Muhammad. Malaika mutuwa ya sauko, shaga ya yi lam, ya ce ai ba wani fada, ai fi da raina. Allah ce fa alqaw salam, ai ma yastaslimun. Shaga ya kaga kafiri ya shiru. Mala'ikun na faman da su don wurin fidaran da mala'iku na musu tambayoyi, kafirin ga kaza, shi ce ma mala'ikan imin kadan kadan, imin kadan kadan, me yasa?
Ma kunna na'malu min su.
Shi ce wallahi mu muna duniyar nan mu ba mushrikai ba ne, ba mu yi komai ba, ni bai ma Muhammadu komai ba. Fir'auna ya ce wa Allah ni ban ce ni Allah ba ne, wallahi Allah, wallahi Allah ni ban ce ni Allah ba ne. Fir'auna. Abdullahi Ubay bin Salul ya ce Allah ni bai munafunci ba. Fa alqaw salama istaslamu, istislam kenan wal istikada. Allah ke ba mu labarin gawo, ba ni ke faɗi ba, Allah ke ba mu labarin. Fa alqaw salama, da su sallama su ce me?
Ma kunna na'malu min su.
Wallahi ba mu yi asu. Babban laifi shine shirka. Christians ga sun ce Allah mu ba mu ce Annabi Isa Allah ba ne. Khamsa marrat, abin ga khamsa dakaik, khamsa ne, khamsa dakaik, 5 minutes. Ni ban ce an ga Shehu Tijani an ga Allah ba, ni ban ce Salatul Fati ya fi Qur'ani ba, wallahi ni ban ce an ga lima an ga Allah ba. Fa alqaw salam ma kunna na'malu min su. To yanzu suna ba da dalilai. Ya shiga, ai kuna cewa ya shiga ko? To wan ya shiga, ya shiga. Shi Allah ce musu me?
Bala.
Bala nafyu nafi isbat. Bala shine nafyu nafi ne, nafyu nafi ko menene? Isbat. Shi Allah ce a in bala ya zo bi ma'ana duk abin da aka faɗi gabanin bala karya ne. Da suka ce fa'alqawu salama ma kunna na'malu min su, shi Allah ce bala, ku bar maganan kunnan karyan banza, karyan banza. Fir'auna kai ke cewa kai ba mushriki ba ne, kai Abu Lahab yau kake cewa kai ka san Allah, kai Umayya ba kai kace kaza ba, Karuna ba kai kace kaza ba, Abdullahi Ubay bin Salul kai kace kaza ba, ba kai kace an ga Shehu Tijani an ga Allah ba, ba kai kace kowa ma Allah ba ne, ba kai kace duk wanda ke bin ka yana sallah ko bai sallah shi ma ya mene ka sa shi gidan aljanna. Kai ba kai kace wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani ba. Bala karyan banza. Yace to barin ga muku.
Inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun.
Wasu malama suka ce damirin balanga, wanga balanga mala'iku da su gaya musu, sai su ce musu ku bari, inna Allaha, abin da kuke korewa ba ku yin nan ba, inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun. Allah ya sani. Eh, Allah ya sani. Shi yasa ba wai yau da ku zo ku yi karya ba. Kun san na yi magana, a mu ba mu fari ba, mu ba mushrikai ba ne, ana ce muna mu kafirai ne, ana kafirtawa. Allah ce ku kafirai ne. Inna Allaha alimun bima kuntum ta'malun.
Bima kuntum ta'malun.
Allahu akbar. Kai akwai inda ma da su ce ma Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala cikin ina jin kamar suratul an'am kenan ko, inda da su cewa suratul an'am ma kunna mushrikin ko?
Qalu
Thumma lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Ace Allah Allah wallahi mu ba mushrikai ba ne, ba mu tuba shirka ba. To nan ga kuma da su ce kaman yawo Ubangiji ma kunna na'malu min su, ya Allah duk abin da ake muna bayani cewa mu yi kaza mu yi ba mu yi ba.
Shi malaiku su ce bala inna Allah alimun bima kuntum ta'malun. Tafsiru min tafasir wa tafsir yaqul, an ce Allah ne da kanshi zai ce bala ku bari, ni Allah na sa da kuka yi. Sai sa ba yanzu nake neman ku gaya ba, na sani. Mun gane yanzu kamaran gan an kunna kamara ana zo ana maka tambaya, ai ba na son ka yi bayani, an tun sani. Sisi ga sisi kamaran gan ka doki phone wani aka kira ka aka ce ka doki phone, ba ana tambaya ka wani ka doki ne. Inda ka yi gada sha ce gashi na mun ganka. Mun ganka. Mun buɗe ga mu kama wani barawo. Mun buɗe sisi kamar ga mu kama barawon phone masallacin ga. Amma daru hadis lamarin kuna da ban mamaki, ku kabbara ma Allah. Wallahi wani ya ce malam don Allah ka a kama barawon a rufa mai asiri, na biya kuɗin phone. Kai ba daru hadis ba na zai wanga. Kuma shi ai da yanzu inda da bidiyon ga da yana Facebook da wasu wawaye ne. Ko ne? Akwai wasu suna jin daɗin cutar mutane. Shi yasa da Allah zai tambaya, da Allah zai tambaya ko kuma Allah na musu za fi da rayukan sunna suna cewa ma kunna na'mal min sunna, Allah na ga musu kai ba ina neman yanzu ku gaya min, na fi ku sani abin da kuka yi. To lokacin ne za a fito musu a ce kai kai kaza, kai kai kaza, suna gani suna gani suna gani. Lokacin da su ce fa'tarafu bi dhanbihim, al-i'tiraf confession, each and every one of them is going to confess. Yace a na yi Allah, ai Allah ni babban mushriki ne, Allah ni babban kafiri ne, Allah kai. Wani zai ce Allah na cancanci wuta, insha Allah ce to ku shiga wuta. Allah ya kiyaye. Inna Allah alimun bima kuntum ta'malun. Malam Umar jamu je.
فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فلبئس مثوى المتكبرين. وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم قالوا خيرا للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنة ولدار الآخرة خير ولنعم دار المتقين. جنات عدن يدخلونها تجري من تحتها الأنهار لهم فيها ما يشاءون كذلك يجزي الله المتقين. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون. هل ينظرون إلا أن تأتيهم الملائكة أو يأتي أمر ربك. كذلك فعل الذين من قبلهم وما ظلمهم الله ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. فأصابهم سيئات ما عملوا وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Na'am.
وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء.
Na'am. Na'am.
كذلك فعل الذين من قبلهم فهل على الرسل إلا البلاغ المبين. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Na'am.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Man haqqat alayhi ad-dalalah.
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. إن تحرص على هداهم فإن الله لا يهدي من يضل وما لهم من ناصرين.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لا يبعث الله من يموت.
Ikon Allah.
بلى وعدا عليه حقا.
Ikon Allah.
ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allahu akbar. Kai wallahi kafirai tantiran kafirai, tantiran kafirai ne. Wa aqsamu billahi jahda aymanihim. Za su yi rantsuwa su kai matuƙa wurin rantsuwa, rantsuwa mai tsanani. Wallahi, wallahi su ce haka da su ce manzo Allah wanda ya mutu Allah bai rayu da shi, ko a'a Allah bai iya rayu da wanda mutu. In wanga wato kaga dalilin wanga da Allah zai wanga bayanin ga duka shi ne Allah ya ce musu fadkhulu abwaba jahannama khalidina fiha, ku shiga kofofin jahannama, khalidina fiha, kuna masu dawwama a cikinta. To kaga wani ya ce jahannama da sa su, balle irin yan zamanin ga za sa su wuta, za sha Allah ce sun yi rantsuwa suka ce ni ban iya rayar da wanda ya mutu. Sun ce kaza, sun ce kaza, dalilin shiga wutan jahannama kenan. Fadkhulu abwaba jahannama khalidina fiha. Sun ce inna Allaha thalithu thalatha, sun ce annabi Isa Allah ne. Allah ce wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhirru al-jibalu hadda an da'u lir-rahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. To wayannan maganganun da suka yi kenan, dalilin da Allah zai ce musu qila dukhulu abwaab jahannam. An ce mai abwab ne ƙofa, in an ce abwab jam'i ne ko mufrad? Abwab jam'i ne na babu. To kofofi ne, eh kofofi ne. Menene dalilin? Laha sab'atu abwab likulli babin minhum juz'un maqsum. Kofofi nawa? Sab'atu. Sab'a nawa kenan? Bakwai. Ba 27 ba. Sab'a bakwai. Mun gane? A kaka ce a ce ka ce a ce 0 ka ce alif. Allah ya sa mu gane. To dalilan kenan. Wanga Allah zai ce musu shiga wutan jahannama. To kaga in aka yi bayanin jahannama ko kafirci, jikin wa'in suna zafi. To Allah zai zo ya sarrada dalilai da maganganu da suka yi da aikin da suka aikata. Kan wannan ne Allah zai ce musu qila dukhulu abwaba jahannam. Ba wanda zai shiga jahannama sai an tabbatar mai da hujja, an kafa mai hujja, ya tabbatar shi dan wuta ne sannan ya shiga wuta. Amma ba wanda ya san shiga gidan aljanna sai da falalan Allah. Kun gane karatun? Shi yasa muna roƙon Ubangiji Allah ya nuna muna gaskiya, ya ba mu ikon bin gaskiya. Allahu akbar. Ranan Juma'a ranan Idi babba. Insha Allah idan Allah bai kashe mu ba, ranan Juma'a Zulhijja na da kwana nawa kenan? Yana da kwana 10, bi ma'ana yawmun nahar, ranan yanke-yanke. Ya kuma dace da Juma'a. Ana ta saɓani, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce in ayi Juma'a in an komo an yi, in ayi Idi to ba shi an go kuma an yi Juma'a ba. Wannan ya ce in an yi Idi in an komo ba shi an yi Juma'a ba ma, Juma'an ma ba shi kuma an yi sallan azafar ba. Ba Juma'a ba azafar. Wannan hujjar malamin mu Dr. Idris kenan. Sannan malumman ku kuma suka ce a'a ba Juma'a ma akwai azafar. Ba ga saɓani na zo ba. Da hadisai ne kusan wurin daidai 8, ba da yansu da ya magana bai da hujja. Wani ya ce kaza, wani ya ce kaza. Na zon tackle issue nan, amma abin da nake son ku gane, kun ga irin wanga mas'alan ga Fauzan al-Fauzan ya gaya muna cikin Sharh Sunna lil Imam al-Barbahari, ya ce irin wanga mas'alan gane ba a son ahli sunna kuna zagin juna kai, kuna fada. Kun gane? Wannan bai zama kan wanga rayuwan kaza, wan rayuwan kaza, wan rayuwan kaza, wanga rayuwan ka, Allah sa albarka. Amma batun tara Allah da wani, a shi ko mutuwa ne shi da mutu. Amma mas'alan ga Wanda ke mas'ala ce mai fiqhiyya. Abdullahi bin Zubair ya fito ya yi sallar idi bai dawo ba, aka tambaye shi aka ce lafiya bai dawo ba har la'asar. Aka tambaye Abdullahi bin Abbas ya ce ashabar sunna. Manzo Allah ya ce juma'a ya dace da idi, alheri guda biyu ya zo muku. Duk wanda ya yi sallar idi ba lalle ba ne ya zo ya sallar juma'a. In kaga dama ka yi, in kaga dama ka zauna gida kai kwananka. Amma musu manzo Allah inna mujami'un, mu yi idi mu yi juma'a. Haka zaka ta jin hadisi, wanga ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Abinda nake son ja hankalin ku kai, wanga duba mu ta rigima kan wan ya faɗi, wan ya faɗi, wanga mas'ala ne bai da alaka da aqida, ba fada ba ne. Ba rigima, kaka ji haushin wani saboda wan, kaka je kana zagin malam wani, malam wani. A'a, wanga mas'ala shine mas'ala fiqhiyya. Wanga ne bai kamata muna cin mutuncin juna ba. A kunna tukunna. Na'am. Eh? To. Solan mu ana nan she mutu ko? To abin ma na da ban mamaki, in ya je wurin kamar ya je ECG. Kore shi ya jima wurin. O ya ta zama wurin. In ya ji ka ya ba ta rai. Allahu akbar. Irin wanga wato mas'ala fiqhiyya kuma ikhtilaf fiqhiyya, to bai kai mu ta zagin juna ba, mu ta ba juna uzuri. Mun gane, wani ya ce ni kaza zan yi, shikenan Allah ya taimaka, Allah ya sa ka dace da daidai. Wannan ya ce kaza, domin manzo Allah ya yi hadisi guda guda fa, sabai suka fidda ilimi uku ciki. Manzo Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusalliyanna illa fi bani Quraiza. Kuma lokacin la'asar ya kai, wani suka ce la'asar na kaiwa, wani suka ce a'a kan mu tafi mu yi la'asar sannan mu tafi. Suka ce a manzo Allah ya ce she Banu Quraiza, suka ce a'a tunda la'asar ya kai, inna salata kanat 'alal mu'minina, she suka yi. Wani suka ba su yi la'asar ba, she suka kai tsakiyar hanya. Wani suka ba su yi la'asar ba, she suka kai ne Banu Quraiza. She sa an samu ra'ayi nawa? Uku cikin magana mai. She suka zo ga manzo Allah, suka ce manzo Allah mu la'asarin nan shan da muka yi sannan muka fita. Manzo Allah ya ce asabtum. Wannan suka ce manzo Allah mu sakiya, ya ce kuma ku yi daidai. Wanda suka ce manzo Allah mu shan da muka kai, ce kuma ku yi daidai. Amma bai yiwa a zo a ce kaman Allah guda ku yi daidai, kowa ma Allah na ce kuma ku yi daidai. A karya ne. Allah menene guda ɗaya lafiya. Wa ilahukum ilahu wahid. Kun ga bambancin mas'alan aqida da mas'alan me fikihu. Shaka ji wai batun aqida ma bambancin ra'ayi, ba bambancin ra'ayi cikin aqida. Aqida magana guda ne kawai. Allah shi kada ne, babu wani abin bautatawa shi shi kare, ba sauraron kowa shi manzo Allah ya kare. Wallahi Tijaniya Ahlus sunna bambancin ra'ayi ba bambancin ra'ayi ba ne, bambancin aqida ne. Sunna musulunci, tijaniyanci kafirci kawai, ba wani kwane-kwane. Salatul fati na daidai da Qur'ani so 6,000. In ka wali ya fi ba annabi, in kaga Shehu Tijani kaga Allah, in ka a ce wa duka bambancin ra'ayi. Allah ya daidai mun ga ra'ayin albarka. Shaga wani zai muna wawanci wa abin ma is different of opinion. Wai difference ne na opinion. Kuma wanda ke faɗin nan toton jahili. To in kai ma ba jahili ba ne, ya ma ai maganan ga ke evidence kai jahili kenan. In kaga wannan cewa batun Tijaniya, Shi'a, Ibadiyya is just difference ne wurin opinion, ba difference opinion ba ne. Bambancin akida ne. Kuma guda ne gaskiya.
Bai yiwa mu duka muna kan gaskiya. Kuma gaskiya ita ce Ahlus sunna wal jama'a. Period. Akari. Ba wani shakka, ba wani wai kaza. Sunna ne gaskiya. Sunna ce gaskiya. Manzo Allah ya ce innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira. Alaikum sunnati. Ikhtilafan kathira tijaniya, ikhtilafan kathira shi'a, ikhtilafan kathira ibadiyya, ikhtilafan kathira ash'ariyya, ikhtilafan kathira mu'tazila, jahamiyya, nakashbandiyya, dukkan su baki ɗaya tan rami wuta. Ce guda ma ana alaihi wa ashabi, suwa kenan? Sunnati. Suwa kenan? Wahiyal jama'a. Shi kasa nan an ce alaikum bi sunnati, sunna ta bullo. Nan an ce suwayen aljanna, manzo ce jama'a, Ahlus sunna wal jama'a. Bambancin fikihu ba masala, ba problem ba ne. Bambancin fikihu ba mene? Ba problem ba ne. Wani ce ni tarawihin nan na yi raka'a daidai 11, wani ce ni na yi har ba komi ta yi. Da manzo Allah ce salatul laili masna masna. Wani ce ni na yi kaza, wani ce ni ma na yi kaza, wani ce ni ga yanda zan yi, wani ce ni ma ga yanda zan yi, wani ce juma'a na yi lokaci kaza, wani ce ni ma na yi, duka ba problem yi. Amma wurin bautan Allah, aqidatu Ahlus sunna ita ce gaskiya. Shi yasa sabanin da kuke ji yana tashin ga, ina ji mu gana wa mutum samu irin ga sabanin ba ko? Najeriya ne ma alai shi kaga wurin wanda ake cewa batta da jijiyan wuya kan batun inna mujammi'un. Kun gane ba ta da jijiyan wuya kawai. Shi yasa mu ranar juma'a mu yi sallar idi. Insha Allah. Mu yi sallar idi kuma ƙarfe 9 daidai. Karfe nawa? Kunni ya me? Karfe nawa? Kar wani ya zo ya ce malam wallahi wallahi muna nisa, fito 6 o'clock. Fito 7. Ba Accra ba ne kuma shine ba traffic bai ƙarfi. Ko dai Accra ne kana wasan ka fito 7 kan ka zo an yi juma'a ma an kare. Kuma shi ma ya fara jiwa haka nan ko? Tama ba mu da irin wani heavy traffic nan. Ba mu da shi. Mun yi sallah ƙarfe 9. Juma'a fa. Manzo Allah ce duk wanda yayi sallan idi ba dole ba ne kai juma'a. Juma'a ya faɗi kanka. Ba lalle ne kai juma'a ba. To amma shi manzo Allah ya ce masabai ni dai mun hada, mun yi na yi juma'a, na yi idi, mun fito kuma yi me? Juma'a. Mu ma mun yi idi mu yi juma'a. Amma wallahi in ka gaji da ka kare ka zauna da ka bar masallaci ka je gida ka kamo sa ka yanka ku ci kai da matanka ku yi kwana. Ba wanda zai ce maka me yasa karo ne baka zuwa juma'a, ce mai tafi ba ruwa ne. Ko da inda ba don ni ma zan ba da sallah da na je gida mai kwana na. Ni ban son wahala da yawa. Ka yi idi ka kuma zo ka saya juma'a, ai ka san shi ma aiki ne. Wallahi inda ba aiki ba da manzo Allah bai cewa idi ya ɗauke matsayin juma'a. Aiki ne. Amma manzo Allah ya yi ne saboda da bai yi ba. Da bai? Shi sa rana ɗaya insha Allah, rana ɗaya. Rana ɗaya akwai ran da in mu yi idi ba mu juma'a. Saboda mu tabbatar da wannan sunna. Don ka zo wani limami daga baya Darul Hadith ya zo ya ce an yi idi ba juma'a, ce abu ce za buga shi. Shi sa ya kamata mu taba yi ko ya zama me ko da mu yi shekaran gane ba. To abin da ya sa kar sabon shekara mutu ban samu na yi ba. Allahu akbar. Mu yi idi, wanda zai juma'a ya ce wani wuri, mu zo mu yanka dabbobi mu ta ci kawai. Allahu akbar. Idi juma'a ko idi? Allahu akbar. Idi juma'a ko idi idi? Ashe akwai makiwata iri na ne wani.
Wallahi duk wanda muka yi ba mu yi laifi ba. In muka yi idi juma'a asabna sunna, in muka yi idi idi asabna sunna. Ba mu taba yi kullum idi juma'a idi juma'a, ba mu taba ba mu yi ba idi idi ba. Ya kamata mu yi mai idi idi. Shi yasa zan sake tambaya, idi juma'a in kana idi kawai daga hannu guda, idi idi ko idi juma'a ko idi idi. Allahu akbar, Allahu akbar. To alkawarin da za mu yi shine shekaran ga idi juma'a ƙarfe 9 insha Allah. Amma sabon shekara in ya zo haka nan idi kawai ba juma'a. Wallahi wani malamin da kaga yana zage-zage kawai fita harkar shukurun ka je kaza kaka damu da shi sam. In ka zo wani malami ya zo yana halale matsalan ga yana zage-zage, fita harkar shi, kaka damu shi, kaka damu da shi. In ya ce malam wani ka ce Allah hada shi, ka ce malam Allah hada kullun ku, shi ka wuce ka tafiyanka. Kaka bari saboda shi ka bi bayan wani ka ci mutunci wani. Amma in ka zo yana ce maka wallahi wurin akidan nan ke kai malam sa hankali. Ku gane karatu? Shi yasa wanga bai kai ya zama muna gaddama ba, don na ga abin yana zafi ƙwarai, yana zafi. Mu dai inna mujammi'una, amma sabon shekara inna nusallil Eid. In muka gama idi mu zo mu ci nama. In ba ni haka za insha Allah. She ku cika alkawari ko? Kai kuma ba ka haka mun yi. Wani mazabar me kenan wan ba ni. Kaji. To kai ma in ba ka, kuma in ba ni da kai ma an yi me? An yi. Allahu akbar. To amma kun san muka kare idin nan ko ya kamata mu yanka dabba ko? Ba kuɗin, ba dabba. Kuma yanzu aka ce 10,000 Ghana cedi. Kuma in ka gan shi dan wani cikui-cikui kuma 10,000. Hai, lamarin na da wani mamaki. Yanzu kuma aka ce kuɗi ma ya faɗi. Yanzu an ce me? Dola ya faɗi, amma duk da shi bayan Allah fa abin na da ban mamaki. Sefa ma ya faɗi, pounds ma ya faɗi, euro ma ya faɗi, amma yanzu ake kara kuɗin kaya. Shi yasa abin da nake roƙon ku ne, Allahu akbar. Da yau kan mu tashi mu samu 100 100 nan, ko da kan mu tashi mu da ku cikin masallacin ga mu sai sa guda kan mu tashi. Ba mu yawa. 10,000, 100 daidai 1000 ko nawa ne? 100 100 ko 100 100 100 times 100 nawa? 10,000. Allahu akbar. Da ba Allahu akbar. Sa akwai na 120, akwai na 130, akwai na 200. Akwai wani samari mu ma Buba ya aiko min sa ya ce malam wanga 220 million na baku. Sai na yi dariya na ce Allah ya saka da alheri. Ba mu kai wurin ba tukunna. A Buba da na ga san lafiyayya, to yana da kyau irin wannan sannan a kada ita ba Allah. Amma shi da kuɗi. Me yiwa don dawo mu sunna ne mu ce ya kawo mu kayar. Dole mu bashi kuɗi. Ko ba ka ba? Dan sana'a samari suna sana'a, Allah sa albarka ciki. To a taƙaice ni da ina son kan ni da ku mu tashi na mu sai na 10,000 guda. Don yau mun zauna nan gashe kuma yaushe. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ga wani ya sheko da gudu ya Allahu akbar. To she mun sai sannan mu tashi. Ga wani ya aiko 200, ga wani ya aiko 400. Allahu akbar. Ga wani ya aiko 200. Allahu akbar. Ga wani kuma ga wani ya aiko 200. Allahu akbar. Allahu akbar. To ku ta aiko 100. Ha antum haula tud'auna litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu al-ghani wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Allahu akbar. Yanzu ga 600 nan ga 700.
Shi 900 1001. Allahu akbar. Yanzu ga 1003. Allahu akbar. Ga 1500. Allahu akbar. Na'am, ku na'am, ga wani 100. Kaka kawo 50 ba musu 100. Allahu akbar. O 20 ne, kawo ba komai. Allahu akbar. Don Allah ku bar sanda za mu yanka yau ga wanda za mu yi, kowa ya sa kuɗin shi ciki. Na ce 100, amma duba yi ƙoƙari ran da za a yanka san ka ce wanga kuɗi na ciki. Allahu akbar. Allahu akbar. Ku sa hannu aljihu, ina jiran ku she mun sai sannan mu tashi. In kuma mutum guda ya ce malam na biya, she shikenan she. Allahu akbar. Ga wani ya ba mu 100 nan. Ya kuka yi shiru? Ana mushrikai kuna kabbara, a sai sa kun shiru.
Allahu Akbar.
Samarin sunna na san akwai wanda zai ce Anas sannan ni na biya kuɗin shi. Ko dai ba shi? Eh, wallahi $1000 ya muna wannan aikin nan. Eh, Allah kawo min shi wanda zai sai muna sa. Ya Allah muna roƙonka ranar tashi alkiyama ka sa wannan dalilin san abu da mai kofin gidan aljanna. Ya Allah wanda zai sai muna sa yaransa, Ubangiji Allah ka bashi mahaddatan Qur'ani. Ya Allah wanda zai sai muna sa ka sa kan sabon shekara ya ga arzikin da bai taba gani cikin rayuwar shi ba. Ya Allah in bai da lafiya ka bashi lafiya. Ya Allah kai ma yara albarka. Ubangiji Allah ka rufe asiri. Ya Allah subhanahu wataala duk wanda zai taimaka a taimaka mu ɗayan ga marayu, da wanda san marayu ne fa. Kaka zo ka bar gidanka ka zo nan ka ce ka sai sa na marayu ne. Wa yas'alunaka 'anil yatama. Sai sa za mu yanka ne a ba marayu. In ya saura sannan mu raba mu muci. Amma nawa ne ne? Na marayu ne. Allahu akbar. Sannan ka iya ka aiko kudinka kuma kan namban Darul Hadith. Zi shine 0244792769. Kowa ya aiko nashi cikin grupin Darul Hadith nan, kowa ya sa kuɗin shi. Mu kawo babban sa mu zo mu ajiye na, musamman wanda Buba ya nuna mana 22,000 na. Mu sai shi ko? Eh, mu sai wanda Buba ya nuna wannan nan, wanda ya nuna mana ce 22,000 na. Ku bar mu sai wannan, kun ji. 220 million. To malam tawa ga kuɗin zuwa, Allah sa albarka. To Allah ya biya ku, Allah saka muku shi cikin mizani. Insha Allah ana tara barakallahu fik har yanzu kuɗin malatin gashi. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك إيمانا كاملا ويقينا صادقا وقلبا خاشعا وتوبة نصوحا وتوبة قبل الموت وراحة عند الموت والعفو عند الحساب، ونسألك الجنة ونعيمها. الله أكبر. Yau an muna babbar rasuwa cikin birnin Ghana, cikin kasan Ghana, musamman cikin birnin Kumashi. A Sheikh Abdul Mu'min Mala Akida ya rasu. Ni dai ban sani ba, amma mu zamanin mu duk wanda kaga yana cewa kha a, duk wanda kaga ya iya makharij to Mala Akida karanta da shi. Duk wanda kaga yana da tajwidi mai lafiya to Mala Akida ya karantar da shi. Su Malam Ahmad Sharfuddin da su waye duka malamin su kenan. Shi ya koyar da mu Qur'ani. Da in ya kare kun san shi yanda yake yi. Shi bayan da aka raba ga ababu, ga Asawase, ga Tafo, ga kaza, shi fara bin masallatayyan nan, ana yana bin yana ishraf. Shi yasa in ya zo shi bai bar malamin ku ya je gefe, shi ku fara karatun. Mun gane? In kana Bismillahir rahmanir rahim, in baka ce ra qa, kana yi barka faɗi hakka faɗi shi daidai. Yace dha dha za ain, bai wa ain kana ain. Duka she malam yayi. Wallahi na masallacin ga she ma malam sheda. Ina muku bayanin ga yana kwance cikin ramin kabari. Hafizan nan na wannan zamani cikin 90s nan ko kuma late 90s nan, dukkansu malam akida na da rabo cikin karatunsu. To abin da ke da ban mamaki shine kai in ka mutu me da zo a faɗi bayan ka? Gulma, cin zarafin mutane, sa mutane kunya, aika naked pictures mutane, zage-zage kan Facebook. Shi sa mala akida yanzu aka ina zaune nan, duk harafin da na karanta Allah na bashi lada. Ba abin da zan koya in dai kun ga ina karatun Qur'ani to malam na ba malam Allah na ba mala akida lada.
Wata ranar na tune muna thanawi da mu da su, akwai da su mu da su Malam Faris da su Abdallah Koboko da su wane ne wannan sun san kansu muna nan. To mu akwai wani fudu cikin mu ko biyar, Ubangiji Allah ya sa mu yi tafizul Qur'an, mun iya, Allah ya ba mu iya karatu. Kusan ma lokacin kamar mun haddace ma muna sanoyi. Akwai wayanda kuma su ma suna sauyin, amma sunan ba su haddace Qur'ani ba, irin manya, wani ya fito na Lilbu, wani ya fito, manyan mutane ne, kagan su manya ne, sannan suka zo su yi karatu. Kun gane karatun ma yana ba su wahala. To in malam akida na koyar da su fasali, she mu muna bayan muna dariya, domin in me shi zai fatiya malam ka faɗi ka mutu, kuma yana fama. To she mu ta kirkirewa da dariya, muna baya muna ta dariya. Mu kuma Allah ya sa mu iya, ka san yarantaka, in wani ya kuskure shi mu fashe da dariya. She ya ce mu da ya ce atadhakuna min alquran am tadhakuna min alladhi khata? She ya ce ahan ku tashi ku sai muka saya. Ya ce Qur'ani kuke ma dariya ko wanda ya kuskure? She ya ce in kuntum tadhakuna min alquran fa hadha kufrun billah, wa in kuntum tadhakuna min alladhi khata fa hadhihi bid'a.
Allahu Akbar.
Yace in dariyan kunga Qur'ani kuke ma dariya, da Allah ya hukunci wanda mai kai ma Qur'ani dariya kafirci ne. Yace amma in wanda suka yi kuskuren su suke ba ku dariya, shi ma bid'a ne. Don baiwa mutum na dariya na kuskure Qur'ani kana mai da ka fashe da dariya. Shi muka yi lam wanga ibaran ga mun haddace shi bakin mala akida ne. Da ka gan shi ne dogo ne, sayayye, lafiyayye, makarancin Qur'ani. She kaga wandon shi, ai muna wani sauka nashi yana nan haka. Ina tune su mala aki Allah jikan malam, Allah ya fi da malam mala akida. Lokacin aka fara kawo education, aka fara kawo abin nan mata, aka fara kawo secular education cikin makaranta. Ya da makaranta kurin ne ba school, shi aka fara kawo school cikin makaranta. Da aka fara kawo school cikin makaranta, to shi lokacin da aka fara kawo titoci, teachers nan ko wasu mata ne. Da ta zo ta sa wani malam shi kaga ta sa skirt yana nanganta, kuma tana ta mase tana zuwa. Kuma ga malam akida an fito jami'a sa. Malam akida abin na bashi mamaki. To akwai Azhariya, ina jin tullabu Azhariya su sun sani. To ana iya in malam ya fito yana kan irin varandan nan da ya gan su, ce kaga tuman yadda malam ke tuma, kai ka gan su kana kallo. Wato muna yara muna kallo abubuwan da malam ke yi lokacin muna kanana. Daga Azhariya, ai Azhariya in ana neman makarantayya masu albarka cikin kasan Ghana, kai ba kasan Ghana, Afirka, wallahi Azhariyan bata zo farko ta zo na biyu. Shi yasa yau Azhariya gaba ɗaya, ya Allah ka mata albarka. Sannan wanda suka assasa ta ire-iren su Malam Adam Baba, da muna kanana ba mu san ainihin, don yaro ƙarami kai kaji ne. Shi yasa mun yi kuskure cikin magana, yana tare da waɗanda suke tare da shi aka assasa Azhariya. To duka Allah musu albarka. Ubangiji Allah ya yi jin kansu, Allah ya fe musu da wanda suka biyo baya. Yanzu haka da ina muku magana, jagoran tafiyan Azhariya shine Sheikh Muhammad Kamil Muhammad. Shi ma Allah ya bashi lafiya, Allah mai jagoranci. Wanda suka rasu kuma Allah ya ji kansu. Mala akida, ya Allah ka yafe mai, ya Allah ka yafe mai. Ubangiji Allah ka lulluɓe shi da mala'ikun rahma. Ya Ubangiji Allah ka sa cikin ramin kabarin shi nan, ka dora haske cikin ramin kabarin. Ya Allah ka buɗe mai ƙofar gidan aljanna cikin ramin kabarinsa. Ya Ubangiji Allah subhanahu wataala, abin da ya bari baya Allah ka duba mai. Sa'annan malumman mu gaba da Allah ya hada hankulansu. Haji Umar Allah ya kiyaye shi. Ubangiji Allah masa jagoranci. Ubangiji Allah ya hada hankulan Haji Umar, Sheikh Kamil da sauran malumman. Kuma kanana ƙananan da ke kasa suna barna, Allah ya shiryar da su. In ba su shirya, ya Allah ka hada hankulan malumman mu su ka take muna su kamar da giwa zai take kiyashi. Domin da su ne da malumman mu dai gara su su tafi. Ko ba ka ba? Ku ba abin da ku sina namuna malumman mu ga su muke roko Allah kiyaye mu su. Amma wanda ke tsakanin su yana kawo masaloli.
To ya Allah, yadda yake kai kawo nan, ka bari ya kai kawo asibiti. Ashghilhu fi nafsi. Shi sa Allah ya kiyaye baki da duk wanda ke kai kawo cikin musulmai, Allah ya mai da kai kawo zuwa asibiti. Akwai kuma mukulma shi kuɗin magani. Sa Allah, shi sa ina roƙo Ubangiji Allah ya yafe da Malam Abdul Samad, haka kuma shi ma ya cika, Ubangiji Allah ya yafe masa, Allah ya sa shi shi yayanmu ne ko malamin mu. Amma Malam Akira shi babanmu ne ko malamin mu ko murabbin mu, kuma shi ya karantar da mu Alqur'ani. To Allah muna roƙonka in lokacin mu ya kai, Allah ka sa mu cika da imani. Allahumma ighfir li abdika Shaykh Tawfiq warfa darajatahu fil illiyin. Allahumma ighfir li jami'i mawta muslimin الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اكفنا شر المشركين بما شئت. اللهم اكفنا شر المبتدعين بما شئت. اللهم اكفناهم بما شئت. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.